بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne da daidai da daren 15 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na da shekara 1432, daidai da 10 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na biyar daga cikin jeren biyar karatuttukan littafin Kitabul Kaba'ir, wallafa babban malami al-Imamu al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, har yanzu a cikin wannan littafi muna sharhi ne dangane da ashirku billahi ta'ala, wadda ita ce alkabiratul ula, ma'ana laifi mafi girma daga cikin laifuffukan da malam ya lissafi a cikin wannan littafi, yake wa'azantar da mu, yake faɗakar da mu, shine shirka. Shirka mummunan laifi ne wanda matuƙar mutum ya yi shirka, sai ran da ya buɗe baki ya ce ya tuba, sannan Allah zai yafe mishi. Idan ya yi shirkar koda ya bari amma bai tuba ba har ya mutu, wuta zai tafi. Idan kuma shirkar ta same shi yana yi, mutuwa ta riske shi, nan ma wuta zai tafi. Saboda haka ita shirka Allah baya gafarta ta sai ran da bawa ya buɗe baki ya ce ya tuba daga yinta. Kamar yadda muka faɗi cewa shi wannan littafi littafi ne na wa'azi, don haka dukkanin ainihin wato babin da muka je ƙarshe za mu tsaya mu tattauna irin wa'azin da malam Mashhur yake yi a cikin ta'aliki da ta ainihin takhrijin da yake wa littafi. Na biyu, ni kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya so, a babin wa'azi ni ma kamar da na alƙawaranta zan faɗaɗa insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin haka a yau insha Allahu ta'ala za mu ƙarƙare sharhin da malam Mashhur yake yi, a inda in muka ƙarƙare shi insha Allah za mu ainihin ɗauko wani littafi mai matuƙar daraja daga cikin tafan da Alhafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta insha Allah. Dama dai kar ku manta, malam Mashhur da ya gama bayanai dangane da wannan ainihin wato sharri na shirka, sai ya ce babban malami Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikina fi Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in ya ainihin yi bayani dangane da shirka da irin surorin da shirka take wa mutane da dukkan nau'o'inta guda biyu. Nau'in farko shine ashirkul akbar, nau'i na biyu ashirkul asghar. To kowace akwai irin surar da take ɓullowa wadda ita ba za a iya gane ta ba. Daga cikin waɗannan ainihin wato surori, malam ya bayyana mana bayanai masu matuƙar muhimmanci. Yake daga ciki akwai riya. Riya shirka ce daga cikin nau'ukan shirka, amma ƙarama. Mun bayyana me ake nufi da ƙarama. Muka ce babu wani laifi ƙarami a wurin Allah, dukkan laifi a wurin Allah babba ne, sai dai in an dubi girman wani laifin da wani, to shi ne sai a ce wannan ƙarami ne, wato in an gwada shi da girman wancan. Kamar zina, dukkan mutumin da ya zina, duk zina zina ce, amma zina mafi girma ita ce mutum ya yi zina da uwarshi, sannan ya yi zina da matar uban shi, sannan ya yi zina da ainihin matan makwabcin shi. To kaga duk zina ce, amma a cikin waɗannan zinace-zinace guda uku da muka kawo, akwai nau'i na cin amana a cikin zina. Na farko, ya ci amanar uban shi, ya yi zina da uwar shi. Ya ci amanar ita kanta uwar tashi, ya yi zina da ita. Ya ci amanar shi kanshi, ya yi zina da uwar da ta haife shi. To haka zina da matar uba, to haka zina da matar makwabci, cin amana ce mai girma, domin makwabci yana kiyaye makwabcin shi ne Mutunci da karama da makamantan haka. Idan kun fahimci wannan kenan, ashe da ake cewa laifi kaza ƙarami ne, ba ana cewa ne ba komai aikata shi ba. Me ake cewa? Cewa ake yi laifin tsananin shi bai kai kamar wanda ke sama da shi ba. Shi ne sai nake mana misali na hankali da gajeren wando. Idan ka ɗauki gajeren wando ka sanya wa dogon mutum, sai ya bayyana cewa gajeren wando ne. Wannan wando da ya bayyana gajere ne, in ka ɗauke shi ka sanya wa yaro fa, sai ya zama dogo. Ta sai ka ga babu wani gajeren wando a cikin wanduna gaba ɗaya, sai dai dangantakar wanda ya sa shi shine yake bayyana ya zama gajere. Haka a wurin Allah duk laifi laifi ne babba, amma in an gwada shi da wanda ya fi shi, to sai a ce wancan ya zama babban, wancan ya zama ƙarami. Muka bayyana cewa riya shirka ce, amma tana bayyana wa ainihin mutane a babi na nuna ibada ko kuma sum'a ko makamantan haka. Haka rantsuwa da wani wanda ba Allah ba. Haka nan ka ce abin da Allah ya so da abin da kai ka so, duk mun yi bayanan waɗannan. Na ji daga cikin nau'in shirka mafi girma ita ce sujuda da almajiri zai yi wa malamin shi ko muridi zai yi wa shehin shi. Wannan shirka ce ga shi wanda aka yi wa sujuda, kuma shirka ce ga wanda shi ya yi sujuda. Haka nan irin yadda za ka ga wani ya ɗaukar wa kanshi alwashin cewa matuƙar shehun shi na da rai, to ba zai taɓa barin ainihin suma a kanshi ba, zai rinka aske kanshi don neman ƙurbani, don neman kusanci da taƙarrubi zuwa ga wannan shehi. Wannan askin ya zama shirka, saboda aski in dai a babin ibada ne Allah kaɗai ake wa. Duk sanda aka koma aka yi aski da nufin ibada, da nufin neman kusanci, da neman lada, da neman ƙarin daraja ga wani wanda ba Allah ba, to wannan askin ya zama shirka. Akan haka ne nace a zo da littafin al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafin Zadul Ma'ad, mujalladi na 4, shine aka fi sani da at-Tibb nabawi, a inda za mu tattauna in Allah ya so bayan mun kammala wannan sharhin da malam mashhur ya ɗauko. To bayan mun tattauna bayanai masu yawa, sai malam mashhur ya ce sharrin shirka da ainihin muninta ya kai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana addu'a cewa wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah, da ni da ‘'ya'yana da jikokina ka nesanta mu daga bautar gunki. Innahunna adlalna kathiran minan nas. Gumaka sun ɓadda mutane da yawa. Idan kana son jin ƙarin bayanan duk waɗannan darussa da na taƙaito su a yanzu, ka koma ƙasar na 3 na karatun wannan littafi insha Allah ta'ala, wato ƙasar ɗin da ke kafin wannan. Sai malam ya ce, wa ma naja man sharaka hadha shirka al-akbar illa man jarraba tauhidahu lillah. Babu wanda ya kuɓuta daga wannan shirka mai girma sai wanda ya tace tauhidin shi ya zama tsantsa ga Allah Maɗaukakin sarki yake. Wa adal mushrikina fillah, kuma ya gaba da mushrikai gaba saboda Allah. Karkai gaba da mushriki saboda ya fi ka jali, saboda yana da dukiya, saboda yana da mutane, saboda yana da wani buƙata, yana da wani mukami. Ka koma kana gaba da shi da nufin cewa saboda shi mushriki ne, amma a zuciyarka kana gaba da shi ne saboda wani abin duniya. Sai ya zama gabar za ka yi ne saboda Allah, saboda shirka yake. Wa taqarraba bi maqtihim ila Allah, sannan kuma babu wanda zai kuɓuta a wurin Allah daga irin wannan mummunar shirkar sai ya zama yana ƙin mushrikai, kuma ƙiyayyar da yake musu har yana neman kusanci da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin ƙin mushriki ibada ce, to ibada kuwa ana tawassuli da ita a nemi Allah ya ƙara kusanta ko kuma Allah ya ƙara matso da kai kusa da shi. Wattakaza Allah wahdahu waliyahu wa ilahahu wa ma'budahu. Sannan kuma babu wanda zai kuɓuta daga wannan shirka sai wanda ya ɗauki Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, shi ne majiɗincin al'amarin shi, shi ne ainihin Allahn shi, kuma shi ne abin bautawar shi.
Tajarrada hubbahu lillah, ya zama soyayyar shi duk da zai yi gaba ɗaya zai yi ta saboda Allah ne. Wa khawfahu lillah, duk tsoron da zai ji zai ji saboda Allah ne. Wa raja'ahu lillah, ya zama baya ƙaunar komai a wurin kowa sai don saboda Allah. Wa zallahu lillah, kuma ya ƙasƙantar da kanshi saboda Allah. Wa zilluhu lillah, ya zama ƙasƙantar da kanshi da yake saboda Allah ne. Wa tawakkuluhu ala Allah, ya zama dogaran shi ga Allah ne. Wa isti'anatuhu billah, ya zama neman taimakon shi a wurin Allah yake ko kuma da sunan Allah. Waltija'ahu ila Allah, ya zama yana komawa ne kadai, komawar shi ga Allah kadai yake yin ta. Wastighafatuhu billah, ya zama agajin shi yana nema ne a wurin Allah. Wa akhlasa qasdahu lillah, sannan ya ainihin wato tace zuciyar shi da manufar shi ta zama saboda Allah ne. Muttabi'an li amrihi, yana mai bin umarnin Allah. Mutatalliban li mardatihi, yana kuma neman yarda Allah. Idza sa'ala sa'ala Allah, duk sanda zai roƙo Allah zai roƙa. Wa idza sta'ana sta'ana billah, idan zai nemi taimako a wurin Allah yake nema. Wa idza amila amila lillah, wa idza amila amala lillah, idan zai yi wani aiki sai ya zama yana yin shi ne ainihin ga Allah. Fa huwa lillah, ya zama shi na Allah ne. Wa billah, a wurin Allah yake nema. Wa ma'allahi, kuma tare da Allah yake komai nashi. Wanda ya samu wannan siffar jama'a shine tsantsar muwahhidi, shine tsantsar mai tauhidi. A ƙarƙashin haka da malam yake magana dangane da tajridut tauhid, ga wani littafi wanda yau a cikin shekara 500 da rubuta shi kaɗan ne babu, Tajridut Tauhidi al-Mufid. Wannan littafi ɗaya ne tamkar da dubu, an rubuta shi fiye da ko kuma kusan shekaru 500 da suka gabata. Mai littafin nan, Malam Makarizi, ya yi ƙoƙarin tace tauhidin da annabawa suka zo da shi zalla, da kuma bayyana ainihin shirka ita kuma ya tone mata asiri tas. To matuƙar baka samu tajridin tauhidin mufid ba, wato baka samu tsantsar tauhidi tatacce gyararre mai amfani ba, to Allah ya kiyaye, al'amari ya rikice maka. Don haka ka bi ka'idojin da ya cike da su, ya zama duk abin da za ka yi don Allah za ka yi, ya zama kai na Allah ne, ka zama da sunan Allah kake, kuma duk harkarka akwai Allah a ciki. Wa shirku, malam ya ce ita shirka, wannan fa har yanzu Ibn al-Qayyim ne yake magana. Ita shirka anwa'un kafira, nau'uka ce mai yawa, la yuhsiha illa Allah, babu wanda yake iya kididdige ta sai Allah. Shirka barnata Allah kaɗai ya san yadda take, adadinta Allah kaɗai ya san yadda take, irin dameji da lalatar da mutum da take in ya ɗauke ta Allah kaɗai ya san iyaka. Sai sa kullum dole a yi wa'azi akan shirka, ba dan kuma babban ita ce za ta zo ta rugurguza maka aiki tun daga duniya har kabari har lahira. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Idan har ka sake kai shirka, aikin ka zai ɓaci baki ɗaya. Wala takunanna min al-khasirin, ranar lahira za ka zama cikin waɗanda suka taɓe. Wannan shine saƙon Allah. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wannan dokar da Allah yake faɗa mana Alƙur'ani cewa wai ya yi wa annabi wahayinta, kuma annabawan da suka zo kafin annabi ma haka Allah ya musu wahayi. Saboda shirka ka gane muninta. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi Isra'i daga Makka zuwa birnin Qudus, Allah ya tattaro mishi annabawa ya raya su musulmanci. Sai Allah ya ce da shi: was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badu. Kawai ga ta ka tambaye su Annabi Musa da Isa da Ibrahim da manya-manyan annabawa, ka tambaye su cewa bayan Allah akwai wani da aka ce su bautawa? Amsa ita ce a'a. To kai ma haka. Saboda haka shirka jama'a, duk wanda baya son ai wa'azi akan shirka to yana da ainihin lalatacciyar aƙida ne da lalataccen imani. In ba haka ba, wa'azi akan shirka shine wa'azi mafi inganci gaba ɗaya, sannan wa'azi akan tauhidi.
Domin wa'azi akan shirka shi ake gabatarwa akan wa'azi akan tauhidi. Misali, da wanki da guga, wanne kake fara yi wa rigarka? Yau me yasa ba ka goge ta da farko? Don ka goge ta a yadda take, ƙara rubewa za ta. To wannan wanki shi ake kira shirka, ana son a kawar da dauɗa, don haka sai an fara wankewa sannan a goge. To guga ita ce matsayin tauhidi. Duk yadda aka yi guga ga tufafi, matuƙar akwai dauɗa a ciki, an ƙara lalata al'amari. So da aka tauhidi ba zai taɓa yiwuwa ba, sallah ba ta da amfani matuƙar akwai shirka tattare da wannan wanda yake yin ta. Kwatankwacin mutum ne je tsuguna ya kashi, bai wanke duburar shi ba, bai wanke azzakarin shi ba, sai ya yi alwala lafiyayya irin wadda Bukhari ya rawaito daga Sayyidina Usman. Za ta amfani alwalar? Ba za ta amfani ba. Saboda haka shirka ita ce farkon al'amari da ake wa'azi a kai. Don haka alherin Allah ya kai wa almajiran Ibn Taymiyyah. Imam Zahabi da shi da ya tashi a cikin wannan littafi da abin da ya fara kenan. A wanke ta tukuna ya zama babu shirka. Sannan sai a zo a fara magana kuma kada kai sata, kada kai kisan kai, kada kai zina, kada kai kaza. To a yau akwai mutanen da suna jin daɗin in ana wa'azin ka ai sata, ka ai zina, ka ai ƙarya, ka ai gulma, amma da an fara wa'azi akan kada ai shirka sun ce za a ci mutuncinsu. Yadda suke ganin za a ci mutuncinsu don an yi wa'azi akan shirka, haka wani yana can yana ganin ana cin mutuncin shi ne don ana wa'azi akan sata da zina. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk inda magajiyar karuwai take ana fara wa'azi akan karuwanci, me take gani? Da su ake, abin ya zama cin mutunci. Duk inda sarkin ɓarayi yake ana fara wa'azi akan sata, zai ga cewa to abin ya koma cin mutunci. Kenan ashe a cikin addinin musulunci Allah ne alƙawari da malamai, la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Za ku bayyana wa mutane saƙon Allah, ba za ku ɓoye saƙon Allah ba. Duk malamin da ya saba wannan aiki ya ci wannan amana, jama'a, wallahi ya kaɗe a ranar alkiyama. Shi yasa ba wai kawai kai musu wa'azi akan a muhimmancin matasa su samu aiki ne, muhimmancin yara su ci yawa, muhimmancin a kyautata wa makwabta, duk wannan wa'azi na dalla da shi. Amma shirka kuma fa, wadda idan ta zo duk alherin da kai wa iyayenka, duk sallar da kai, duk kyautata wa makwabta, in akwai shirka yar karama a cikin ibadarka ko a cikin zuciyarka, gaba ɗaya ranar lahira sai Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali, sai a tattara duk aikin alherin da ka aikata, salloli da ka aikata da azumi da zakka da hajji, biyayyar iyaye da kyautata wa makwabta, zikirori da karatun alkur'ani da kai, ga sunan duk Allah ya karɓe su lafiya kalau. Amma ka taɓa aikata shirka baka tuba ba haka mutu, sai Allah ya ce sai mu tattara duk wannan aiki, fa ja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce sai buga mishi bom, sai aikin ya tarwatse. Kai kuma fa sai ya ce mala'iku khuduhu fadulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi, thumma al-jahima salluhu, ku wurga shi wutar jahannama, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu, ku jefa shi a cikin sarƙa kamun 70. Sai Allah ya ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, bai yadda da Allah mai girma ba ko kaɗan inda ya shirka. Saboda haka malamai ku zage wa'azi game da shirka shine abu mafi muhimmanci. Kuma ka ji abin da malam yake cewa shirka nau'o'i ne mai yawa, yawan da ba wanda ya sani sai Allah. Don haka malamai za su ta ƙoƙari ne, sannan ana haɗawa da addu'a, su kuma mutane suna kiyayewa. Shine sai ka samu ka sha da ƙyar, don duk abin da aka ce yana da yawa ba wanda ya san iyakar shi, kaga da ƙyar ake sha ke. Malam ce walau zahabna nadhkuru anwa'ahu, ya ce wallahi da za mu ta ƙoƙarin bayyana nau'ukan shirka, lattafa al-kalamu a'zama ittisa'i, da magana ta yi girma mafi girman yalwata, da littafin ya zama babba ɗirke ke.
ولعل الله أن يساعد بوضع كتاب فيه. Ibn al-Qayyim ya ce amma mai yiwa Allah ya taimake mu wajen rubuta littafi sukutun da guda game da shirka, wa fi aqsamihi, da kuma karkasuwar shirka, wa asbabihi, da sabubban da suke jan shirka, wa mabadihi, da abubuwan da suke shimfiɗa shirka ta faru, platforms, wa mabarratihi, da kuma cutar shirka, wa ma yandafi'u bihi, da kuma abubuwan da ake tunkuɗa shirka da shi. Yace muna fatan Allah ya raya mu, ya ba mu iko yadda za mu iya ainihin aikata wannan. Allahu akbar. A iya sani na, ban san cewa Ibn al-Qayyim ya samu damar rubuta littafi da wannan siffar ba, amma dai da yake malamin tauhidi ne, duk inda ya je cikin wani littafi nashi ko na fiqh ne, sai kaga ya buge da maganar shirka. Yanzu ga wannan littafi, littafi ne na likitanci, At-Tibb an-Nabawi, the Prophetic Medicine, ma'ana littafi ne na likitanci, magunguna ne yake kawowa. Amma da ya zo bayani akan aski, kamar yadda za mu zo mu ji, ƙarshe sai ɗige da bayani akan shirka. Haka al'amarin yake. Karatun ƙawa'idi in ka zo yi, ya kamata karatun ya ɓige, ƙarshe a koma maganar shirka. Domin mai ƙawa'idi da ya kawo sai ce ne wa man la ya'rifuha, sai ce la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batila. Shikenan ka samu kwana, sai ka zama sai ka ci gaba da jawabi. Sallah ta ɓaci, me ke ɓata aiki? Sai kai ta kawo dalilai har sai akai ga shirka. Lallai ne sai an yi bayani akan shirka. Ina fata an gane. Allahu akbar. Yace fa innal abda, domin shi bawa, idza naja minhu, idan ya kuɓuta daga shirka, wa min at-ta'til, kuma ya kuɓuta daga musun sunayen Allah da siffofin Allah, ai ta'tilul asma'i wa sifat, wa huma ad-da'an alladhani halakat bihim al-umam. Yace waɗannan su ne cututtuka guda biyu waɗanda da su al'ummomi suka hallaka. Shirka ta hallaka wasu, sai kuma musun sunayen Allah da musun siffofin Allah. Wa idza qila lahum isjudu lirrahman qalu madha? Wa Rahman? Wa Rahman? Maka ce ku yi sujuda ga Ar-Rahman, sai ce waye Ar-Rahman kuma? Ma'ana musun sunayen Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Allah yake da kyawawan sunaye. In za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah da kyawawan sunayen. Ku rabu da waɗanda suke shishigi, suke karkacewa game da sunayen Allah. Sunan Allah Allahu, suka ce a'a, Allatu. Suka samu gulkanya suka kera mace, sai suka ce Allatu, su ma suna da ta macen Allah. Sunan Allah Al-Aziz, suka ƙirƙiri gulkanya mace suka ce Al-Uzza. Sunan Allah Almannanu, mai kyauta da ƙari, suka ce Almanatu. Duk wannan na daga cikin shirka al'ummomi, na daga cikin cututtuka da suka hallaka al'ummomi. Sai ce idan bawa ya kuɓuta daga shirka, ya kuɓuta daga ƙaryata sunayen Allah da siffofin Allah, wa huma da'anul ladani halakat bihim al'umam. Waɗannan su ne cututtuka guda biyu da al'ummomi suka hallaka da su. Kama ba'adahuma aisaru minhuma, to duk wani laifi da ya zo bayan waɗannan mai sauƙi ne bawa ya bari. Ko kun fahimta jama'a? Dukkan ma'aikacin gwamnati da ya kai babban ma'aikaci da miliyoyin kuɗi ke gilmawa teburin shi amma baya cin su, to duk wani laifi a ofis mai sauƙi ne bari, kamar rashin zuwa da wuri zai iya gyarawa, kamar ƙin zuwa aiki yana da sauƙi. A ce ma'aikaci ne albashin shi ₦400,000, ya kai assistant director ko ya kai director ko makamantan haka, sai wata ₦500,000 ta zo ta wuce ta ofis ɗin shi, saboda tsoron Allah ya ƙi sa mata red block, ya batta ta wuce bai ci ba. To menene matsalar shi? Amma shi baya zuwa aiki da wuri. To abu ne mai sauƙi, zai iya bari. Kenan duk mutumin da baya shirka, baya musun sunayen Allah da siffofin Allah, duk wani laifi da yake abu ne mai sauƙi ya bari.
Domin ciwo mafi wahala shine shirka. Mutum yana ji yana gani za a ce ya bari, sai ce ina, haka iyayenmu suka yi. Inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna, kuma ka samu iyaye da kakanni. Ina fata an gane. Malam ya ce wa in halaka bihima, haka ne, wa bi sabili man halak. In kuwa har ka ga ya hallaka da waɗannan ayyuka, to ya bi hanyar waɗanda suka hallaka ne. In ka ga mutum ya hallaka da shirka, in ka ga mutum ya hallaka da musun sunaye da sifofin Allah, to ya bi hanyar gargajiya ne, cewa ya kafe haka iyayen shi suke, haka shi ma zai bi, to sai ya hallaka. Wala asa alal haliki ne, ya ce kai ce ba wani bakin ciki kuma da za a yi ga waɗanda suka hallaka suka hallaka kansu. Malam Mashhur ya ce intaha kalamuhu rahimahullah. Allah ya ji kan Ibn al-Qayyim, ka ji maganganun da ya ɗauko daga gare shi sun ƙare. Walahu fi da'i wad dawa, haka nan Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi mai suna Ad-Da'u wad-Dawa yana da ainihin wato kalamun nafisin, magana mai daraja da ya gaya fi shirk, matuƙa yayi game da shirka. Aidan har wa yau ya ce unzurhu bi ta'ammul, ka je ka karanta wannan magana, kai nazarinta, amma kai nazarinta cikin lura. Za mu zo da ita a darasi na gaba insha Allah. Abin da yasa na gabatar mana da wannan da nake so zan karanto mana ta Ibn al-Qayyim din, saboda alaƙar da take da ita da wata magana da ya a baya, cewa na daga cikin nau'in shirka har wa yau aski da wasu muridai suke yi saboda girmama wasu shegunnai nasu. Shi yasa sai na ɗauko wannan littafi. To idan muka gama in Allah so, tunda mun ce sharhi muke, wa'azi ake, za a ɗauko littafin Adda'u wa Dawa'u din. In Allah ya so za a zo shi ma za a karanta shi, za mu ji abin da malam ya ce. Qala Abu Ubaida, malam Abu Ubaida shine Mashhur Ali Hasan din, ya ce wa shirkul asghar bi jami'i suwarihi min al-kaba'ir. Yace to ita ma fa shirka da kake jin ake ce mata karama da dukkan surorinta ko to tana daga cikin manya-manyan zunubai, ya kamata ka san haka. Don haka za ka ga a cikin littafin nan akwai babin riya, akwai babin sum'a, amma riya kaga shirka ce karama. To dukkanin su gaba ɗaya suna daga cikin manyan zunubai. Bina'an alama qarrarnahu fil muqaddima, mun faɗa haka ne saboda ginin abin da muka tabbatar a muqaddimar littafin. A muqaddimar littafin ya tabbatar da waɗansu maganganu makamantan haka, su ne maganganun da na takaita mana, kuma su ne maganganun da kullum muka zo karatun akan shirka nake faɗi, cewa ita shirka da ƙaramarta da babba duk manya ne, amma akan ce wance babba ce wance ƙarama ce in an gwada munin. Ina fata an gane. Amma inda kowace ce za ta zo ita kaɗai to babban laifi ce. Misali, da wanda ya sace maka babban riga, an fahimta, da wanda ya sace maka takalmi, duk ne ya maka. To amma duba, idan aka je gidan ɗaurin aure aka sace maka takalmi, satar takalmi a nan da kuma satar takalmi a gidanka inda kake da takalma 10, wacce ta fi ciwo? Ta gidan ɗaurin aure, don nan an muzanta ka. Amma duk wacce ce sata ce, satar mai satar takalmi, amma wannan a gidanka, wannan a gidan ɗaurin aure. To me yasa waccan ta fi zafi? Saboda sai ka kunyata, sai ka tozarta, sai ka muzanta kafin a kawo maka wani silifa ka sa. Sannan duk ran da aka tashi tarihin ɗaurin auren nan sai an ce ran da aka sace wa Alhaji wani takalmi. Haka ne ba haka ba? Amma satan mai ce? Ta takalmi ce. Sai ka ji ka ce ina ma da a gida aka yi maka. Fata kake a maka satar? A'a, cewa kake in a gida ne ta fi sauƙi. Ashe kaga daga nan za ka gane shirka duk shirka ce, amma akwai yanayin da in ta zo sai wata tafi wata. Shi ne bayanin da malam yake cewa wa mimma yanbaghi dhikruhu bi hadha sadad. Malam ya ce na daga cikin abubuwan da suka dace a ambace su a wannan wuri, inna min al-a'mali wal aqwali kufrun mukharrajun a muqaqo Mukhrijun min al-milla. Yace ya kamata ka sani, daga cikin maganganu ko daga cikin ayyuka da maganganu, to akwai maganar da take ta kafirci ce wadda take kuma mukhrijun min al-milla, tana fitar da wanda yake daga cikin addinin musulunci. A cikin ayyuka akwai aikin da in ka yi shi zai fitar da kai daga musulunci. Misali jama'a, wannan Alƙur'ani ne jama'a, domin kullum abin yana ɗaurewa mutane kai. Sai mutane su ce, yaya yana aikata, yana faɗin la ilaha illallah, za ka ce mishi mushriki? Na'am, ana so a tabbatar maka daga cikin ayyuka da musulmi zai aikata akwai aikin kafirci. Wannan Alƙur'ani yanzu duk abin da ke cikin shi daidai ne, baki ɗayan shi Allah ne ya saukar da shi. To idan ka ɗauke shi yanzu kai wurgi da shi, shi kenan. Amma sai ka ce, a ni ba ban yi da nufin wulaƙanta shi ba. Eh, wannan za ta wanke ka? Ba za ta wanke ka ba. Amma da zai yi kana wurgawa ma ko kana yayyaga shi, amma kana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, za ta tsare ka daga zama kafiri? Ba za ta tsare ka ba. So da haka mutane su kwantar da hankalinsu. Ka daina aikata kafirci kana samun wasu lauyoyi da wasu solicitor generals da wasu senior advocate of shirka suna kare ka. Dan wani malami ya zo yana maka kwaskwari na yana cewa in ka faɗi la ilaha illallah ba komai, a'a, ka tsaya, kar ka yaudaru. Don't be deceived, it is devil's deception, ruɗi ne na shaitan. Ka ɗauki Alƙur'ani kana yaga shi, kana wulaƙantarwa, kana watsa shi, amma kana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, za ta kare ka? Za ta kare ka ba. Sai da ka kai a hankali, kai a hankali, don sai a yaudari mutane a ce a kana faɗin la ilaha illallah ba a kafirta ka. Ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Daga cikin ayyuka akwai ayyukan kafirci. Haka daga cikin maganganu akwai maganganun kafirci. Ka zagi Allah, amma kana zagin Allah jumla ta ɗaya, jumla ta biyu kana la ilaha illallah, jumla ta uku kana zagin annabi, jumla ta huɗu kana Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi za ta wanke ka daga zama kafiri bayan ka zagi Allah, ka zagi annabi? Saboda haka ku daina ruɗar mutane kuna cewa wai matuƙar mutum ya faɗi la ilaha illallah. A'a, idan ya aikata ko ya faɗi maganar da ta rigiza ta, la ilaha illallah shi ta lalace, ba ta da ma'ana. Shi ne ya ce la ilaha illallah, a jumla ta biyu kuma sai tsira wa Allah zagi, sai kuma ya ce Muhammadun Rasulullah, a jumla ta huɗu kuma sai tsira wa annabi zagi. Ya ce a aikin da ya faɗi la ilaha illallah san makal a ina. Don haka malam yake cewa wa mimma yanbaghi dhikruhu bi hadha sabab inna min al-a'mal wal aqwal kufrun mukhrijun min al-milla. Yace yana daga abin da ya kamata a faɗi a wannan wurin, daga cikin maganganu da ayyuka akwai kafirci, kafircin da ke fitar da mutum daga addinin musulunci. Wa anna tahrira a'la rutabil kaba'ir min adna rutabil kufri asirun jiddan. Malam Mashhur ya ce kuma tantance mafi ɗaukaka, mafi girma daga matsayi na manya-manyan zunubai daga mafi ƙanƙanta daga kafirci mafi ƙasa, ya ce yana da wahala. Wato abin da ake so a nuna maka, mafi girman kaba'ir shine ne shirka. To iya bambance shi daga mafi ƙanƙantar martaba ta kafirci yana da wahala. Wato abin da yake faɗi ita ce magana da na faɗa. Kar ka yaudari cewa ai abin da na aikata ai ba kafirci ba ne, don wani ya ruɗe ka. Tantancewar yana da wahala. To menene ya fi zaman lafiya? Ka kauce wa duk abin da aka ce laifi ne wanda zai kai ga kafirci. Kar ka yaudari wani ya ce maka ai tun da ka faɗi la ilaha illallah ba komai, ka kauce kawai. Ko kun fahimta jama'a?
Yawwa, a ƙarƙashin wannan sai malam yake cewa bal tariq al-muhassin lidhalika an yukthira min hifz fatawa al-muqtada bihim min al-ulama fi dhalika. Yace abin da yake daidai, hanyar da za ka bi wadda za ta kai ka zuwa ga iya tantance tsakanin nau'in shirka mai fitarwa da nau'in shirka mara fitarwa, da nau'in kafirci ƙarami da babba, da nau'in shirka ƙarama da babba, ka rinka ƙoƙarin kiyayewa da haddace fatoyin malamai waɗanda ake koyi da su. Allahu akbar! A zamanin da suna nan da yawa, sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Manya-manyan sahabbai irin su Abdullahi ibn Mas'ud, waɗannan suna daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka rinka fatawa game da shirka. Misali, ya shigo gida wata ran sai ya samu matar shi ta ɗaura wata laya ‘yar ƙarama. Sai ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Baki san cewa an wayi gari shirka ba a da buƙatar ta a gidana ba? Gidana an fi ƙarfin a yi shirka?" Sai ta ce, "A'a, abin da ya faru, kullum na fita da safe in muka haɗu da wani sai in ji idona na zubar ruwa, amma da na ɗaura layan nan to sai in ji lafiya ƙalau." Sahabiya ce, matar sahabi, amma kaga shirka ta shigo cikin gidan. Mijinta babban malami ne cikin alarammomi, mijinta babban malami ne cikin malaman hadisi, mijinta babban malami ne cikin malaman aƙida, amma ya same ta da wata ‘yar guntuwar laya ta ɗaura a wuya. Ta ce saboda da ta ɗaura sai ta ji idon ta ya da zubar ruwa, da ta cire fa sai ta ji idon na zubar ruwa, shi yasa ta ɗaura. Sai ce an fi ƙarfin shirka a gidana. To kaga ire-iren waɗannan malaman suna nan da yawa a cikin ainihin sahabbai. Su ne al'imamu Allalika iya tattara fatoyinsu da maganganunsu jibge sun fi guda 100. Littafin mujallabi 5 ne, ya sa mishi Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Al-imamu Abubakar al-Lalaka'i ya rasu kusan shekara 1100 da ta gabata. Al-imamu Abubakar al-Ajurri ya tattara fatoyin irin waɗannan daga cikinsu irin su Abdullahi ɗan Umar da makamantansu, shi ma ya rasu fiye da shekara 1100 da so gabata. Daga baya-baya kuma cikin mutaakhiri na malaman da suka zo daga baya-baya akwai su al-imamu Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah na daga cikin malaman da in kana ƙoƙarin karanta maganganun shi za ka yi kan gado, za ka iya gane ina shirka take ka kauce mata insha Allah. Sai almajiran shi su Ibn al-Qayyim, su Imam Zahabi, su Muhammad ibn Abdul Hadi, sa'annan sai waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa irin su al-Imam Ibn Abdul Izzi al-Hanafi mai littafin Sharh al-Aqidah at-Tahawiyya. Idan ka ƙara tahowa, ka ƙara tahowa, ka ƙara tahowa, sai ka zo ka samu irin waɗannan manya-manyan malamai irin su al'allamatul Maqrizi. In ka ƙara yo ƙasa sai ka samu irin su al-Imam Shaukani, irin su Muhammad ibn Abdul Wahhab, irin su ainihin Ibrahim Tamimi. In ka taho ka taho irin su al'allamatu San'ani. Idan ka ƙara yo ƙasa, ka ƙara yo ƙasa, sai ka zo ka samu fatoyi na irin su malamai su bi Hassan Khan, su Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Ka taho har zuwa waɗannan zamunna, sai ka zo ka samu manya-manyan fatoyi irin su manya-manyan malamai. A Sheikh Ibrahim, malamin Bin Baz, Ibn Ibrahim, Muhammad bin Ibrahim, sannan Bin Baz ɗin da kanshi, sannan Malam Nasiru Sa'adi, malamin su Usaimin, sannan Usaimin ɗin, sannan su Malam Nasiru Din Albani. Sa'annan ka taho ka taho, in ka taho ƙasashe irin namu nan, su Alƙadi Abubakar Mahamudu Gumi. To waɗannan su ne malaman da ake cewa in kana lazimta fatawoyinsu, to daga nan ne za ka iya tantancewa ka gane kaza shirka ne, kaza ba shirka ba. Amma wallahi in ba haka ba, daga cikin saɓon Allah kaf babu mai makirci irin shirka.
Sai da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce ta fi ɓoyuwa fiye da tururuwa a duhun dare akan baƙin dutse. Baƙar tururuwa da daddare akan dutse baƙi, ya za ka iya gane ta? To shirka ta fi ɓoyuwa a cikin wannan al'ummar tamu. Sai da haka shirka za ta iya shigo maka a wajen rantsuwa, za ta iya shigo maka wurin sakin matarka, shirka za ta iya shigo maka wajen sallah, za ta iya shigo maka wajen azumi, za ta iya shigo maka wajen zakka, za ta iya shigo maka wurin hajji, za ta iya shigo maka ta ko'ina, duk inda baka tunani. Shi yasa bawan Allah, annabin Allah Ibrahim yake cewa wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah, arzikin da nake so kai mu da ni da ‘'ya'yana ka nisanta mu daga bautar gunki. Shirka, in Allah ya maka arziki ya zama baka shirka, ‘'ya'yanka ba sa shirka, zurriyarka ba ta shirka, wallahi Allah ya maka arzikin duniya da lahira gaba ɗaya. Don haka duk annabawa sai da suka roƙi wannan arzikin. Annabi Yaqub, ‘'ya'yan shi suwa su Yusuf, ya tattara su ya ce mata abuduna min ba'adi, in na mutu ne za ku bautawa? Sai suka ce ma abudu ilahak wa ilaha aba'ik Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. In ka mutu za mu bautawa Allah wanda iyayenka da kakanninka annabawa Ibrahim da Isma'il da Ishaqa, Allah guda ɗaya shi za mu bauta, kuma mu musulmi ne. Dattijo Yaqub ya kwanta ya mutu yana murna, ‘ya'yan shi sun ba shi garanti ba za su yi shirka ba. Daga cikinsu sai Allah ya ɗaukaki darajar ɗaya, ya samu mulki, ya samu daraja, aka ji sunan shi, ya yi ilimi, shine Yusuf. Da ya zo dab da rasuwa sai yana cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah ka bani mulki, Allah ka bani ilimin fassarar mafarki. Fatirar samawati wal ardi, ya Allah kai ne mahaliccin sammai da ƙasa. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Allah kai kaɗai ne nawa duniya da lahira, ba mu ba kowa. Arzikin da nake so, tawaffani muslima, ka ɗauke ni ina musulmi, wa alhikni bi salihin, Allah ka haɗa da mutanen kirki. Shine arziki mafi girma da Allah zai maka. Sai da haka jama'a, wallahi kowa ya ga cewa wanne tattali zai yi cewa bayan ya kwanta da su zurriyar shi ba ta shirka ba. Domin idan zurriyar ka ta shirka gaba ɗaya ta ruguje, gidan ya karye, duk darajar da suke da ita ta lalace. Laifin da bani Isra'ila suka yi wa Allah kenan. In ba haka ba shi da kanshi yake cewa ku ci da ni'imar da ne muku, annabawa cikin ku suke, sarakuna cikin ku suke, ku kiyaye. Amma suna yin shirka shi kenan gaba ɗaya an manta da su har duniya ta tashi. Me yasa? Sai ya tsine musu albarka, yake lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsine musu albarka a bisa harshen annabawa. Annabi Dawud ya zo ya ce Allah ya tsine muku albarka. Annabi Isa ya ce Allah ya tsine muku albarka. Kafirai daga ciki, don haka suka lalace. To wannan shirka da ake wa musulmi wa'azi a kai jama'a, in ya zambani Isra'ila ‘ya'yan annabawa ne, amma kaji sun koma sun rikice suna shirka, balle mu suwaye ubannin mu, ubannin namu ma tuba suka yi. To abu ne mai sauƙi a iya komawa, don haka sai ane ana faɗakarwa. Allah maraukakin sarki ya tsare mu. Babban malami a Sheikh Mashhur yake cewa wa yanzuru ma waqa'a lahu, sai mutum ya rinka duban irin halin da ya afka, hal huwa min jinsi ma aftau fihi bil kufr, duk abin da ka aikata sai ka ga shin yana daga cikin jinsin abubuwan da malamai suka fatawa suka ce kafirci ne, aw min jinsi ma aftau bihi bi adamil kufr, ko kuma wannan abin yana daga cikin jinsin abin da suka fatawa cewa wannan abin ba kafirci ba ne. Fa yalhaquhu ba'du im'an an-nazar wa jawdatu al-fikr bima huwa jinsuhu. Yace don haka sai ya tsaya ya kaifin tunani ko zurfin tunani da kyautata bincike, ya gano cewa wannan abin da nake aikatawa shi ne fa malamai suka ce shirka, to bari in bari, wannan abin ba shi daga ciki.
To shi kenan sai in ci gaba da yi. To amma kakan samu kanka a hali na uku, za ka samu kanka kana aikata wani abu, sai ka ga malamai sun ce shirka ne, to ka bari kawai. Za ka ga kana aikata wani abin, sai ga malamai sun ce ba shirka ba ne kuma ba haram ba ne, sai ka ci gaba da yi. To amma akwai abin da zai ruɗa ka, wannan abin shirka ne ko ba shirka ba ne, to ya za ka yi? Sai ce fa in ashkala alaihi al'amr, idan al'amari ya rikice mishi, aw waqa'at ash-shubha bayna aslayn mukhtalifayn, ko kuma ruɗani ya faru a tsakanin ƙa'idojin guda biyu masu saɓani da juna. Nan in ya duba zai ga abin kamar shirka ne, nan kuma in ya duba zai ga kamar tauhidi ne. Aw lam takun lahu ahliyatun nazar fi zalika liqusurihi, ko kuma ma ya zama ba shi da ilimi, zai da cancantar da zai iya nazari ya iya gane shirka ne ba shirka ba, wajaba tawaqquf alaihi, to sai ya tsaya ya bar wannan abu. Wala yufti bi shay'in, kada ya sake fatawa da komai cikin wannan. Sai malam ya ce fa hadha huwa babit li hadha babi, wannan ita ce ka'idar da ake kiyaye wannan babi. Idan ka ji malamai sun ce kaza da kake shirka ne, bari. Idan ka ji sun ce ba shirka ba ne, tauhidi ne, yi, sai ka yi. Idan ka ji kaza da kake yi, in ka kaɗa nan sai ka ga ya yi daidai da abin da suka ce shirka, amma in ka kaɗa nan sai kuma ka ga kamar bai daidai ba. To abin da yake daidai shine ka bar wannan abin kawai, shine zaman lafiya. Kar ka sake wani ya maka kwaskwari ma abin ya ce yi, a'a, wallahi tallahi ba a wasa da shirka, tana da haɗari. Kamar mutum ne ya ɗibo garwashin wuta yana balbali da wuta, sai zai wuce waɗanda suke sai da ainihin kalanzir, aka ce mishi ba komai, ai kalanzir ne. Sai wuce waɗanda ke sai da man gyaɗa, sai aka ce ba komai. To amma sai zo nan ga mai fetur dama, nan ga mai gas, sai wani ce mishi a'a, ya ba ka wuce can baya ba komai ba, wuce. Ya tsaya gani ɗaya ne. Yawwa, ya kamata mutane su rinka lura. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sai malam ya ce amma ibaratun mani'a jami'a li hadha al-ma'ana fa hiya min al-muta'azzirat inda man Arafa gharara hadha al-mawdu. Malam ya ce dan ita ce wadda ta tattaro komai. Yace to wannan fa yana daga cikin abubuwa masu wahala a wannan wurin. Wato babu wata kalma da za a ce maka kaga da kaga kaza to shirka ne, bari. A'a, komai in ka samu kanka a ciki sai ka tsaya ka auna. An gane? Qalahu al-Qarafi, babban malami al-allamatul Qarrafi shi ya faɗi fil Furuq, a cikin littafin shi mai suna al-Furuq. Kun san malaman usulul fiqh da suka koma suna rubuce-rubuce, sai kuma suka zo suna rubuce-rubuce a wani salo, shine al-Furuq. Al-Furuq ɗin nan wani ilimi ne a cikin ilimin usulul fiqh waɗanda kake iya bambance kaza kaza ne, kaza kuma ba kaza ba ne. Kamar me? Kamar wani ɓangaren kuma na ilimin usulul fiqh shine me? Al'amuran da zaka ga sun yi kama da juna wajen halacci ko haramci, can kuma alfuruq abubuwan da za su zama suna da bambanci da juna. Waɗannan abubuwan malamai sun shimfiɗa su ne a matsayin ƙa'idoji da za ka yi amfani da su a wajen tantance abin da yake shirka daga abin da yake tauhidi, da za ka yi amfani da su wajen tantance abin da yake sunna daga abin da yake bid'a. Rashin waɗannan ilmomin su suka kai a Najeriya sai ka ji ana ta hayaniya. Wannan ya ce kaza bid'a ne, sai wanda aka faɗi bid'a a kan shi in ya ji zafi sai ce to ai microphone da kai ma kake amfani da shi bid'a ne, ai mota ma da kake hawa bid'a ce. Sai a ce ba shi da ilimi na usulul fiqh, bai san ilmul furuq ba, bai san al ashbah wan nazair ba. Ai abin da ka zo da shi a cikin addini ka ce yin shi addini ne, shi ake kira bid'a. Amma abin da ka zo da shi kai da kanka ka san ba addini ba ne. Ba wanda yake hawa mota ice ai hawa motar nan sunna ce. Wanda zai hau kawai zai hau ne a matsayin yadda yake hawa jaki ko doki ko alfadari. Ba wanda ke amfani da microphone a matsayin yana ganin microphone ɗin nan sunna ce mustahabbiya ko sunna mu'akkada ko sunna wajiba. Saboda haka kayan aiki ne kawai. Dan haka bid'a da sunna ba ta shiga cikin waɗannan. Amma abu ne ka zo da shi sai ka ce wanda ya kaza yana da ladan annabawa 100, ya ce ina dalili?
Ko kun fahimta? In ka iya kawo dalilin da zai kare kama dalla, dalili kuma shine kitabullahi wa sunnati rasulillah. In ka gaza kawowa sai a ce da'ana min hadha, rabu da wannan maganar, ba daidai ba ce. To in ka ci gaba sai a ce ta zama bid'a. Saboda a cikin addini ka kakacin an yi kaza ana da ladan annabawa 100. Saboda haka ya kamata mutane su rinka bambancewa. Amma rashin wannan ilimin yasa shikenan sai aka shiga cikin hayaniya. Qarrafi ya faɗi wannan magana a mujalladi na 4 shafi na 1285, taba'a ta ainihin wato Darus Salam. Qala Abu Ubaida, Abu Ubaida shine malam mashhur, ya ce al-khilaf fi takyif ba'd as-suwar al-mushkila min al-aqwal wal af'al allati la tubadu al-iman min kulli wajhin ba'da ihkam al-usul yuqalu fihi 'adlun aw dhulmun ولا يقال كفر أو ضلال أو إرجاء فتنبه ولا تكن من الغافلين. Wannan kuma wata ƙa'ida ce to saɓani dangane da suranta yadda al'amura suke na maganganu da ayyuka waɗanda ba karo suke da imani ba ta kowace hanya daga cikin hanyoyin da ake hukunta su na ƙa'idar ilimin usul. To a nan sai dai a ce adalci da zalunci, amma ba a cewa kafirci da ɓata. Misali, idan yanzu mutum ya sata daga kuɗin gwamnati, to yanzu ba za a ce kafirci ba, ba za a ce ɓata ba, sai dai a ce mai zalunci. Idan mutum ya kaso daidai, ya adalci a mulki, shi kuma nan ba za a ce ainihin wato sunna ko mustahabi ba, sai a ce adalci. Ma'ana ana son ka iya gane ina ake amfani da kalma adalci da zalunci, ina ake amfani da kalmar kafirci da ɓata. Ko kun gane jama'a? Kafirci da ɓata da bid'a ana amfani da su ne a ɓangaren abin da mutum ya yi na ibada wanda ya kauce. Adalci da tauhidi shi kuma ana amfani da su ne a ɓangaren abin da mutum ya yi na daidai. To amma abin da malam yake so ya ce maka a nan, in ya shafi ɓangaren imani to sai a ce shirka ko tauhidi. In ya shafi ɓangaren da ba na tauhidi ko imani ba, shi kuma sai a ce zalunci ko kuma adalci. Ko an gane jama'a? Wato malam yana son ya gyara ne dangane da wasu suna sakin kalmar kafirci a inda ba kafirci ya kamata a ce ba. Sai a ce wane ya yi mulki ya yi zalunci, wane a cikin kaza da ike na addini akwai ɓata. Me yasa? Saboda ya shafi addini. In ya shafi rayuwa sai a ce zalunci ko adalci. Au irja ko kuma irja'i, ba za a ce irja'i ba in abin ya zama ainihin bai shafi imani ba. Yace fatanabba, ka faɗaka, wala takun min al-ghafilin, kakka zama daga cikin gafalallu. Wato wasu al'amura ne suka taso a wannan zamanin jama'a daga shekara 15 zuwa yanzu, irin al'amuran da suka zo suka same mu a ƙasar nan suka kai ga hayaniyar kafirtawa a inda ba a kafirtawa, bid'antawa a inda ba bid'antawa za a yi ba, batarwa a inda ba kalmar bata za a yi amfani ba. Shine malam yake ishara zuwa ga waɗannan kalmomi. Magana ce wadda take mai tsawo, sai in munasaba ta karatun tauhidi ta kama insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kamar yadda na alƙawaranta, insha Allah za mu buɗe littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad a cikin mujalladin shi na 4, wanda aka fi sani da at-tibbun nabawi, wallafar babban malami al-hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Qayyim al-Jawziyya, dangane da irin bayanan da muka yi cewa shirka tana shiga inda duk baka tunani. Duk wanda yake da littafin at-tibbun nabawi sai ya buɗo faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ilajil qabl alladhi fi ar-ra's wa izalatihi. Fasli ne dangane da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da yin maganin ƙwarƙwata, ƙwarƙwata wadda take fitowa a ka, ya ake maganinta, ya ake gusar da ita. Kun ga wannan menene? Likitanci ne ko? Amma za ka ji a wannan munasabar malam zai buge da wa'azi akan shirka, cewa garin aski shirka tana shigowa, dan ka tabbatar da magana da muka faɗi ɗazu cewa shirka tana iya bullo maka ta ko'ina.
Sahihaini an Ka'ab ibn Ujra qala kana bi adha min ra'si. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga ainihin sahabi Ka'ab dan Ujra ice na kasance ina fama da wani ciwo a kaina. Humiltu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka ɗauke ni aka kai ni wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin aikin hajji ne, kamar yadda za mu zo mu ji. Wal qamlu yatanasaru ala wajhi, saboda yadda ciwon ya kai ciwo, kwarkwata ta cika kaina har an kai ni gaban annabi ga kwarkwata na zubowa fuskata, kwarkwata tana ta zuba ta fuskata. Faqala, sai annabi ya ce ma kuntu aral jahada qad balaga bika ma ara, ai ni ban tsammaci cewa wahalar cutar ta kai yadda nake gani ba, da na ji labarin baka da lafiya na ɗauka abu mai sauƙi ne, har ya kai kwarkwata ta cika kanka tana zuba a fuska. Wa fi riwaya fa amarahu an yahliqa ra'sahu, sai annabi ya ce to je ya aske kanshi, wa an yut'ima farqan baina sitta, ya kuma a farqan baina sitta, sannan ya je ya samu kwando guda na dabino ya raba wa mutane shida ya ciyar da su sadaka, aw yuhdiya shatan, ko ya ba da akuya ko rago, aw ya suma salasata ayyamin, ko ya azumin kwana 3. Haka ake yi idan kana cikin harama aikin hajji. Idan larura ta kama ka a ka wadda sai ta kai ga za a aske gashi a kanka, idan larura ta kama ka wadda sai an kai ga yanka wata fatar jikinka, gashi kuma kana cikin harama aikin hajji, ba makawa sai an yi, to shikenan sai a je a yi din. Idan aka yi sai ka samu ainihin dabino sai ka ciyar da mutane guda shida a wadace, ko kuma abinci na mutum shida a wadace. In ba haka ba ka samu rago ka yi sadaka, fidiya kenan. In ba haka ba ka ciyar ka yi azumin kwanaki 3 a jere, to ita ce kafara. Wannan hadisi kamar yadda kuka ji Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To Ibn al-Qayyim da yake ainihin farfesa ne a cikin harkar pharmacy, a cikin harkar magani, kuma consultant ne a cikin harkar ilimin likitanci, sai ya ce wal qamlu, ita kwarkwata, ya tawalladu fil ra'si wal badan min shay'aini, abubuwa biyu ke kawo kwarkwata a kai da jiki. Kharijun anil badan, abu na farko da ke sabbaba ta a wajen jiki yake, wa dakhilun fihi, abu na biyu kuma yana cikin jiki ne, sababbanta ɗaya na waje ɗaya na ciki. Fal kharij, sababi da ke sabbaba kwarkwata daga waje, alwasakh, dauɗa, waddanas, da ƙazanta, almutarakam, wadda ya tattaru fi sathil jasad, a ainihin wato saman jiki, wato a saman fata ko a kai. Idan dauɗa da annakiya da ƙazanta ta taru ta taru ta taru a bayan fata ko a ka, shikenan sai kwarkwata ta biyo baya. Ka ji dalili na farko. Wasani na biyu, dalili na biyu da ke sababar da kwarkwata daga cikin jiki, min khaltin rabi'in afana tadaffu'uhu at-tabi'a bayna al-jild wal laham. A cikin jiki in aka samu wani cuɗaɗɗen abu wanda ya taru kuma ɗabi'a ta kasa tunkuɗo shi waje tsakanin fata da nama, fatata affanin rutuba, to wannan abu wanda ya tattaru a cikin jiki kuma ɗabi'a ta kasa turo shi, ya kasa fitowa ta kashi, ya kasa fitowa ta fitsari, ya je dankare a wani abu, to shikenan sai a samu ainihin wato ɗabi'a addamawiyya, ɗabi'ar jini fil jasad, a cikin jiki, ba'da khurujihi min al masam, idan ya fara bubbugowa ta mahudar gashi wanda ba nan ya kamata ya fito ba, ya kamata ƙazanta ce ta taru a ciki ko a wani ɓangare na jiki sai ta biyo kashi ko fitsari, to sai ya zama babu yadda za ta yi ta biyo, sai ya zama a wani ɓangare ne na jiki, to in ta taru kuma jini na zuwa yana haɗuwa da ita, to sai riɓewa sai ta faru a wurin, to sai jiki ya ƙoƙarin fara burtsuno da wannan abu, shine sai kaga ya zama kumburi ko kaga ya zama ƙurji ko maruru. To sakamakon haka sai wannan abu ya fara fitowa ta ainihin wato kafafan gashi, fa yakunu minhu alqamlu, shine sai kaga kwarkwata tana bullowa daga fatar jikin mutum. To a ƙasa ɗin kaji abin da aka samu. Ina 'yan boko, 600 years ago, shekara 600 da rubuta wannan littafin.
Dan me malaman musulunci za su zauna su zama gidadawa? Ba ku san biology ba, ba ku san chemistry ba, ba ku san physics ba, har wani dan ya je yayi digiri ya rinka kallon ku gidadawa. While it is there in Islam. Waɗannan ilmomin suna nan a musulunci, suna nan a Ƙur'ani, suna nan a hadisi. Shekara 600 gashi a lokacin da ya rubuta wannan, Bature yawo yake tsakanin Kargo da Sabara akan dutse. Bature bai san ABCD ba a lokacin, domin har yanzu Bature bai kai shekara 500 da wayewar kai ba. Kun fahimci wannan da kyau, jama'a? A daidai lokacin da Turawa a cikin technology suke kira Stone Age, shekarun da dutse su suke amfani da shi, tuni malaman musulunci suna kera na'urori na injina suna amfani da su a gabas da yamma, a ƙasashen Iraki da Basra da Sham da ƙasashen Andalus, ita ce Islamic Spain kenan. A lokacin Bature ba shi da dabara, in matsala ta faru sai dai a feƙe dutse a yi amfani da shi. Musulmi sun wuce wannan shekara 1100 kaza da ta gabata. A lokacin Bature bai san an wuce wannan ba. Amma me ya faru? Fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'u salata wattaba'u shahawat. Daga wulaƙanta sallah, idan kuka wulaƙanta sallah komai sai kun wulaƙanta. Ka dubi musulmi da kyau ka gani, sallah tana da muhimmanci a wurin musulmi. Idan aka wulaƙanta sallah komai ma sai an wulaƙanta shi. Shine sirrin ayar. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Sai ce illa man taba. Annabawa da malamai da bayin Allah da suka biyo baya su ne suka yi ta tsayawa suna kirkiro waɗannan ilmomin. Wannan littafin, jama'a, ni na karance shi a hannun malami na, Bafulatani ne, mutumin ƙasar Gombe amma mazaunin Madina, Malam Umar Fallata, mutumin garin Na Faɗa. Littafi ne mu'akkad, wato littafi ne wanda zake zaka iya cewa yana da ɗan wahala, da kan baka koye shi ba za ka iya shi ba. Sai sa duk hayaniya da zaka ji su ne da wahala ka ji wani ya ce a duba Tibbun Nabawi, saboda littafi ne wanda yake da scientific jargons, yana da kalmomi na malaman kimiyya na musulunci, an kuma rubuta shi tun kafin Bature ya san kimiyya da fasaha. Shi yasa na sanya karatun littafin, ina tsammani yanzu an yi ƙasar na goma sha kaza, wanda ina sharhin littafin ne kaf don kasancewa ba wani abu wanda babu shi a musulunci. Waɗannan su Ibn al-Qayyim har sajiri suke, har yanka cikin mutum suke, su ciro cuta su cire ta da izinin Allah su mayar su ɗinke. A lokacin ba a san wani Bature ba, in sun ji labarin Bature ma dariya suke, suna ganin wasu kaskantattun mutane ne da sun ji motsin ƙarfe sai su gudu. Amma muka zo muka kwanta, har Bature ya zama wani abu wanda wai yanzu yau shine abun kwaikwayo. Lalata ce ta same mu. Mutanen da suke da wahayi ingantacce daga saman bakwai, wahayin da yake duk duniya an haɗu akan a gurɓata shi an kasa. Jama'a, ko kun fahimta? Wani Bature dalilin da ya sa ya musulunta ke yau shekara 2, ya je wurin Asaf mai 70 Hadisa, ya ce shekarar shi 82 lokacin da ya je, shekarar shi 80, 2009, yanzu shekarar shi 82. Ya ce su Orientalist ne, Yahudawa ne da aka koya musu fada da Ƙur'ani, tun suna yara ake koya musu yadda za su riƙe ta Ƙur'ani. Ya ce gashi bayan shekara 80 ya ce sun kasa. Ya ce ya tabbatar littafin Allah ne, ya ce domin sakaci da wawanci da dolanta irin yadda ya ga musulmi, ya ce ya tabbatar ba da hikimarsu ba ne, kawai Allah ne ya tsara abin shi. Dalilin da ya sa musulunta kenan. A lokacin ne sai Asaf yake gaya mana, ya ce misalin da zaka gane irin haka, ya ce a bana, yana nufin 2009 kenan, ya ce muna kewaye Ka'aba, ya ce wani ya zo aikin hajji da matar shi ta riƙe cunar rigar shi tana bin shi yana addu'a.
Yana cewa Allahumma, tana Allahumma zawwijni zawwijni min huril ini, ita ma tana faɗi Allah ka ɗaura min aure da matan aljanna, ita ma tana cewa Allah ka ɗaura min aure da matan aljanna. Saboda tsabar jahilci. Sai ce to waɗannan ba su suka tsare littafin ba, ya ce don in su suka tsare wallahi, ya ce tun muna yara muke makirci, ya ce su ba su ma san muna yi ba, ya ce Allah ne kawai ya tsara abu. Na biyu shi kuma wannan ya taho da wani, shi ma ya musulunta. Shi kuma me yasa ya musulunta? Tasha ya kama ta Ka'aba kawai, sai ga an daidaita sahu, kawai liman ya juya ya ce sahu sahu, ya ce sai ga kowa ya gyaru. Ya ce wallahi a Ingila ne aka wannan taron sai an hada da kulki da bindiga. Shi kawai abin da ya sa ya musulunta kenan. Ya ce wallahi wannan ne addini. Ya ce mutum ɗaya ya juya ya ce sahu sau kawai shi kenan sai a layi. Ya ce wallahi a Ingila ne da kulki da bindiga za a sa ta dukan mutane kuma ba za su bi layin ba. Shi dalilin da ya shiga addinin kenan. Har ka je aikin hajji ka dawo kuma ba za ka ga mai bindiga ko kulki a Ka'aba ba, san ba a riƙewa. To saboda haka jama'an musulmi, ilimi namu ne mu musulmi, ilimi namu ne mu musulmi. Professor Maurice Bucaille baturen Faransa ne, da yana karantawa ne daga fassarar turanci na Ƙur'ani, yana comparative studies, ya karanta Bible, ya karanta Ƙur'ani da turanci. Sai ya ce bari ya tafi ya ji larabcin nan don ya zama yana karanta Ƙur'anin ne daga asali. Ya je zauna shekara 5 a Jidda ya koyi larabci, ya zama yana karanta Ƙur'ani da kanshi don ya fahimta. Sakamakon haka ya zo fara rubuce-rubucen littattafai, The Quran, the Bible and the Holy menene kaza kaza, the science. Ma'ana yanzu wannan littafin da muke karantawa, idan da baka san sirrin kwarkwata ba, yanzu ka ji yadda kwarkwata take faruwa. In daga waje ne ka ji abin da ke sababar da ita, in daga ciki kaga tana tutsutsuwa tana fitowa ka ji abin da ke kawo ta. An fahimta jama'a? Dan haka sai yake cewa wa aktsaru ma yakunu zalika ba'da al-ilal wal asqam. Mafi yawancin abin da ke jawo kwarkwata irin wannan wadda take fitowa daga cikin jiki ba ta waje ba, ya ce kwarkwata tana faruwa ne bayan ainihin wato wata illa da ta faru ko kuma wata cuta, wuri ya kumbura ko wata bugewa ko makamantan haka. Wa bi sababil awsakh, haka kuma saboda sabubba na dauɗa. Wannan kuma shine zaka gani galibi a kawunan mata da yara. Duk yadda kaga tana da kwarkwata a ka, to daga cikin sababin akwai dauɗa. Yace wa inna ma kana fi ru'usi sibyan akthar li kasrati rutubatihim wa ta'atihim al asbab allati tuwallidu al qaml. Me yasa to aka fi samun kwarkwata a kawunan yara ƙanana? Yace saboda cuɗaninsu da dauɗa da abubuwan ƙazanta. ولذلك حلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم رؤوس بني جعفر. Aji malaman hadisi ya ce saboda haka manzon Allah ya aske kawunan ƴaƴan Ja'far. Ja'far ibn Abi Talib aka tura shi ya shugabanci yaƙi a ƙasar Italy, sai aka kashe shi. Sai annabi ya zo ta'aziyya gidan, sai ya ga yaran kansu da su ma muzu muzu, sai ya ce duk a aske su. Kaji sirrin. Lokaci zuwa lokaci sai ka sa a rinka aske kawunan ‘ya'yanka, shikenan sai ka ga kan ya zauna lafiya lau. Ina fata an gane. Wa min akbar ilajihi, to yanzu ka ji sabubban da ke jawo kwarkwata ko? To wace hanya ake bi ake maganinta? Sai ce na daga cikin hanya mafi girma da ake maganin kwarkwata halqur ra'asi, aske kai, litanfatiha masamul abkhira, domin ainihin ɗumi da tiriri da ke cikin kai ya rinka samu yana fita ta kafafen gashi. Fatatasa'adul abkhira ar-radi'a, dan haka ɗumi da tiriri wanda ya riga ya gurɓace da ke cikin kai sai ya rinka ainihin samun fita. Fataba'afu maddatul khalq, sai ya zama ƙazantar da za ta haifar da kwarkwata a cikin kai sai ta zama ta yi rauni. Wa yanbaghi an yutla ar-ra'su ba'da zalika bil adwiyati allati taqtulu qab.
Yace kuma bayan an aske kan ya kamata a shafe kan da maganin da ke kashe kwarkwata. A musulunci na daga cikin magungunan akwai za'afaran. Za'afaran ɗin ka je ka same shi yanzu akwai kamfanoni a Saudiya suna yin shi su mai da shi gari tulus, sai ka je ka saye shi baya wuce ₦500 zuwa 1000. Sai a shekara ana shafawa kan 'ya'yanka, sai a je a aske musu kai talkwabo da Bahaushe ke cewa, sai a ba a barbaɗe shi shikenan, sai ka ga kan yaro ya zama sumun, ba saiƙo, ba kora, ba ainihin duk wani abu da zaka ga yana lalata kawunan yara. Sai ce wa tamna tawalluduhu, shikenan yin hakan din sai ya hana samuwar kwarkwata. To da malamin ya gama bayani dangane da dalilin da zai sa a aske kai, saboda dalilin yana taimakawa kwarkwata ta rugu ko, sai ya ce wa halqur ra'asi salasatu anwa'i, shi aske kai nau'i uku ne. Jama'a kun ji wannan malaman Ahlus sunna kenan, su ba hayaniya suke ba, karatu ake yanzu, karatu ake akan aski fa. Karatu ake akan aski, ma'ana yanzu an shiga zabirar sarkin wanzamai ne, kuma malami ne ke jawabi a nan. Ya ce aske kai nau'i uku ne. Ahaduha, ɗaya daga ciki, naskun wa qurba, ibada da neman kusanci ga Allah, shine lokacin hajji ko umra. Aske kai a lokacin hajji ko umra ibada ne kuma neman kusanci ga Allah ne. Wasani, aske kai na biyu, bid'atun wa shirkun, akwai askin da yake bid'a ce kuma shirka ce. Wasalis, na uku, hajatun wa dawa'un, akwai aske kan da yake buƙata ce take kawowa da kuma magani. Fal'awwal, na farko, zai fara sharhi ɗaya bayan ɗaya. Alhalqu fi ahadin nusukaini, yin aski a ɗayan ibadoji biyu, hajji ko umra, alhajju aw umra. Wasani, aski na biyu wanda aka ce bid'a da shirka, halqur ra'si li ghairi Allah subhanahu, aske kai ga wani wanda ba Allah ba, kama yahliquha almuriduna li shuyukhihim, kamar yadda muridai suke aske kawuna li shuyukhihim, ga shehunnansu. Sai ka samu kan muridi kullum yana hannun dan wanzan, ana aske shi taɗai taɗai, saboda me? Saboda sai ce wai dan me kan shehi da gashi, shi kuma kan shi da gashi. Saboda haka sai zama yana aske kan ne don girmama shehi da neman kusanci gare shi. Fa yaqulu ahaduhum, sai ka ji ɗayan na cewa ana halaktu ra'asi li fulan, ni na aske kaina ne saboda girmamawa ne, wa anta halaqtahu li fulani, kai kuwa saboda shehi ne. Wa hadha bi manzilati an yaqula sajadtu li fulan, ya ce wannan fa a musulunci duk matsayin su ɗaya da ya ce yayi wa wani sujuda. Sai ya ce fa inna halqar ra'si khudu'un, domin aske kai to kankan da kai ne, ibada ne, tawali'u ne, wa ubudiyya kuma ibada ce, wa zillun kuma kaskantar da kai ne. ولهذا كان من تمام الحج, dan haka ya zama daga cikin cika hajji sai ka kaskantar da kanka ga Allah ta kowane hali. Ko sarki ne kai sai ka yi jifa a lokacin aikin hajji dan a nuna maka baka isa ba. Ko sarki ne kai sai ka cire tik, ya zama daga kai sai wannan ainihin harami, ka sa kowa daidai da kowa. Ko sarki ne kai sai ka yi sassarfa, akwai inda sai ka yi kamar kana gudu. Duk wannan dan a nuna maka mai kaskanci. To kowaye kai sai ka aske kanka dan a nuna maka cewa baka isa ba. Hatta innahu inda Shafi'i rukunun min arkanihi la yatimmu illa bihi. Imamu Shafi'i ma cewa yake duk wanda ya hajji ko umra bai aske kanshi ba, to aikin hajjin shi ko umarar shi ba su cika ba. Kamar wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba, me kake tunanin sallar shi? Fa innahu wad'un nawasi baina yaday rabbiha khudu'an li'azamatihi, ya ce saboda shi aski durƙusar da ainihin kai ne ga Ubangiji domin kaskantuwa zuwa ga girman shi, wa tazallulan li'izzatihi, da kuma mai da kai ba komai ba saboda izza Allah. Wa huwa min ablaghi anwa'il ibada ubudiyya, saboda haka aski yana daga cikin nau'ukan ibada mafi kaiwa matuƙa. ولهذا كانت العرب Idza aradat idlal al-asir minhum wa itqahu halaqu ra'sahu wa atlaquhu. Larabawa dan haka cikin al'adunsu da suka san cewa aske kai kaskanci ne, in suka so su wulaƙanta mutumin da suka kama shi su sake shi, an je an yaƙi sun kama da wane da wane, suna son su sake su, amma suna son su sake su cikin wulaƙanci, sai su aske musu kan sannan sai su sake su. Shine an yi mai wulaƙanci na ƙarshe kenan. Faja'a shuyukhu dalala, faja'a shuyukhu dalal, sai shehunnan bata suka zo, wal muzahimuna lirrububiyya, da waɗanda suke wawasan allantaka ta Allah, suke so su ƙwace muƙamin Allah, allazina asasu mashikhatihim, waɗanda su asalin shehuntakarsu ta kafu ne ala shirki wal bid'a, akan shirka da bid'a. Wannan littafin ba a Makka fa aka rubuto shi ba, ba wahabiyawa ne ba ma, kafin ma a san Muhammad bin Abdul Wahhab zai zo duniya da shekara 400 wannan littafin yana nan. A ƙasar Sham aka rubuto shi, a Dimashq Sham, ƙasar Damascus, ƙasar Syria. Gashi yake cewa shehunnan ɓata waɗanda ke rububin muƙamin Allah suke marmaza su wawashe darajojin Allah, waɗanda asalin shehuntakarsu ta gini ne ainihin akan shirka da bid'a. Fa'aradu min muridihim an yata'abbadu lahu, sai suke neman waɗannan almajirai nasu su koma suna bauta musu. Fa zayyanu lahum halqa ru'usihim lahum, sai suka ƙawata musu su rinka aske kawunan su gare su, kama zayyanu lahum sujuda lahum, kamar yadda suka ƙawata musu yin sujuda gare su. Waɗannan abubuwan duk sun bayyana yanzu, ba irin da ba ne da sai an sha wahalar ta dogon sharhi. Muridai ne gashi nan yanzu suna sujuda ga shehunnansu irin sujudar da musulmi yake wa rabbul alamina. Hadha aslu shirk wa asasul kufri wa ainuhu wa sammuhu bi ghairi ismihi, amma sai su kira wannan ba da sunanta ba, ba za su ce sujuda ba, sai su ce girmama manya ne, daraja manya ne. Wa qalu, sai su ce huwa wad'ur ra'si baina yaday shaykh, aje kai ne gaban malam dan neman albarka. Wala amrun lahi, Ibn al-Qayyim ya ce na rantse da Allah, inna sujuda lillah, yo ai ita ma sujuda ga Allah huwa wad'ur ra'si baina yadayhi subhanahu, shi ma Allah aje goshi ne gaban shi, shine sujuda. Wa zayyanu lahum an yanzuru lahum, haka kuma sai suka ƙawata musu su rinka musu bakance, sai ga mutum ya ce in na samu kaza zan je in yi ibada kaza a gaban shehi. Wa yatubu lahum, su rinka tuba a wurin su madadin su tuba a wurin Allah. Sai mutum ya ce yana neman shehi ya karɓi tuban shi. Wannan kuma addinin Christianity ne. Kiristoci shine zaka je kai laifi, sai ka taho coci, sai ka zo a yayyafa maka ruwa, shikenan sai a ce forgiving God, forgiving God, Allah ya yafe maka. Wai su ne wakilan Allah. Men that speak in the name of God, haka suke kiran kansu. Wa yahlifu bi asma'ihim, sai ka ji mutum yana rantsuwa da sunan shehunan shi. Wa hadha huwa ittikhadhuhum arbaban wa alihatan min dunillah. Yace wa ai wannan shine ɗaukan su ubangizai kuma alloli a rabu da Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba, bai kamata ga ɗan adam Allah ya bashi ilimin littafi, wal hikma wal hukuma, Allah ya bashi hukunci da dokoki, wan nubuwa da matsayi na annabta, thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah, ya dawo ya ce wa mutane ku bauta mini ku rabu da Allah ba. Ko annabawa ba cewa suke a bauta musu ba, bai kamata ba, balle wali ya zo ya ce a dawo ana bauta mishi. Walakin annabawa da mutane na gari abin da suke cewa kunu rabbaniyina, ku zama mabiya Allah Ubangiji, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda littafin da kuke koyo na Allah, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma karatun da kuke. Kun ji abin da malaman Allah ke cewa bayan Allah kenan. Malami ya koya maka karatu sai ce to je ka bauta Allah da karatunka, amma ba ya zan yana da ilimi sai ya rinka karkato ibadar da zai umarce ka da ita ta dawo kuma kan shi ba. To gaba ɗaya me aka bar wa Allah kenan? Sai yake cewa Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba. Bai kamata malamai da annabawa, dan suna da ilimi da annabta, su rinka umarnin bayin Allah su koma suna bauta wa mala'iku da annabawa ba, su rabu da Allah. A ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna? Shin sa umarce ku da kafirci bayan ku musulmi ne? Tabbas wannan aya abin da take faɗi kenan, duk wanda ya bauta wa annabi ko mala'ika, duk wanda ya bauta wa wani mutum ko wane ne, ya rabu da Allah, shi kenan ya zama kafiri bayan da shi musulmi ne. Ashe ayar ta yi furuci da musuluncin shi, sannan ta yi furuci da cewa ya kafirce. Yo ashe kenan kafiri musulmi na iya waye gari ya zama me? Ya zama kafiri saboda ya aikin kafirci. To aikin kafirci da ake ishara a nan shine ne bautar wani wanda ba Allah ba. Da zarar ka rantse da sunan wani shehi ka rabu da Allah, shikenan kafirci ya tabbata, balle ka kai ga sujuda gare shi. Malam ya ce wa ashraful ubudiyya ubudiyatu sala, mafi girman bauta ita ce bautawa Allah ta hanyar sallah. Wa qad taqasama hashiyukh, amma sai malamai suka kasafta wa kansu ita. Malaman da yake nufi nan shehunnai batattu. Mafi girman ibada ita ce sallah. Madadin su bari aiwa Allah ita kaɗai, shi bai da abokin tarayya, sai suka kasafta a tsakaninsu. Wal mutashabbihuna bil ulama, da waɗanda suke wake-waken malamai. Eh, wake-waken malamai ake ce musu, wato waɗanda suke shiga shiga irin ta malamai. Yau kaga mutum ya sa malum malum guda huɗu, ya kawo alkyabba ya sa, ya kawo bandir uku ya ɗaura a kan shi, ya kawo wani majanyi ya ɗaura Kwankwaso, ya kawo wani tuma ƙasa ya lulluɓa. Haba, kama za ka tashi sama suturar mutum 40 kai kaɗai. Ha'ula'i humul mutashabbihuna bil ulama, waɗannan su ne waɗanda suke shiga irin ta malamai don a ce su malamai ne. Wal jababira, da masu kama karya. Kaga waɗannan guda uku, to sai suka ɗauki sallah sai suka kasabta ta. Fa akhadha shuyukh minha ashrafa ma fiha, shehunnai sai suka ɗauki abin da yafi kowanne girma cikin sallah, suka ce a rinka musu, wa huwa sujud, shine sujuda. Shehunnai inda suka ɗauka kenan. Wa akhadha al-mutashabbihuna bil ulama'i minha ar-ruku', su kuma waɗanda ke rumtan malanta sai ake musu ruku'i. Fa idza laqiya ba'dhum ba'dan raka'a lahu kama yarka'u al-musalli li rabbih sawa. Ka duba da kyau ka gani, nan ana maganan malamai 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 da ɗaliban ilimi, ana gaisa sai ga ana algatu al akramakallah akramakallah. Hadha huwa ar-ruku'u bi aini, ba wai gadan baya ba jama'a, wuyanka in ya lankwasu a wajen ainihin gaisuwa shirka ta zo. A tsaye ake gaida kowaye duk duniyan nan har lahira, ba a risinawa ko kaɗan ba. Kana ɗan yin haka lamari ya lalace, ba a risinawa balle a durƙusa. A tsaye ake gaida kowaye a duniyan nan, a tsaye sosai kamar gora, ba a durƙusawa, ba a sunkuya, ba a risina, ba a durƙusar da kai. To malamai su ya zama a musu haka, da an gaisa ga akaramakallah akaramakallah akaramakallah, shikenan sun ɗauke ruku'u. Shehunnai su kuwa faɗuwa ake rubus ana sujuda a gabansu. Wa akhadha al-jababira minhum al-qiyam, masu kama karya ɗagutu su kuma fa tsaiwa. Da babba ya shigo sai a miƙe, in ya zauna sai a zauna. Sallah ce suka yi rabon gado tsakaninsu. Shekara 600 da rubuta littafin gashi. Fa yaqumu al-ahrar wal abidu ala ru'usihim, sai kaga ƴaƴa da bayi suna tsayuwa akan masu mulkin kama karya, ubudiyatan lahum, domin yin ibada gare su, wa hum julusun, su ko suna zaune. Wa qad naha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an hadhihi al-umuri thalatha. Manzo Allah ya hana waɗannan abubuwan guda uku, sujuda, ruku'u da tsayuwa ga wani kowane ne, ala tafsil ya hana dalla dalla. Fata'atiha, yin waɗannan abubuwa mukhalafatun sarihatun lahu, saba wa manzon Allah ne karara. Fanaha an sujudi li ghairi Allah, manzon Allah ya hana a yi wa wani wanda ba Allah ba sujuda. Wa qala, ya ce la yanbaghi li ahadin an yasjuda li ahadin, bai halatta wa kowa Ya yi wa kowa sujuda ba. Ina fata an gane. A cikin wani lafazi na wannan ainihin hadisin fa cewa ya la yanbaghi li basharin an yasjuda li bashari, bai halatta ga mutum ya wa mutum sujuda ba, walau kana zalika kana nisa'u li azwajihinna. Da wani zai wa wani sujuda, to matar aure ita za ta yi wa mijinta. Abin da suke ruɗa mutane sai su ce a yo ai sujuda ai sai an aje goshi da hannu da hanci a ƙasa sannan ta zama sujuda. Wannan tsantsar sujudar Allah kenan, sujudar sallah kenan. Sujuda tana ɗaukar ma'ana ta lissinar da kai daga tsaye. Yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa bani Isra'ila udkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar garin kuna masu sujuda. Kana nufin ana nufin su shiga suna goga goshinsu ne? Ana nufin su shiga garin ne suna masu rusunar da kai ga Allah, domin yin haka ɗin sujuda ce. Shi yasa ya ce udkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar garin kuna masu sujuda. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke cewa da zai yi wani wa wani sujuda, da matar aure ita ce wa mijinta saboda girman darajar da yake da ita. An gane? Wa ankara ala Mu'adhin lamma sajada lahu. Haka kuma manzon Allah yi wa Mu'azu fada lokacin da Mu'azu ya mishi sujuda. Wa qala, ya ce ma, ya ce bari. Mu'azu yayi tafiya ne ƙasar Sham, da ya je ya dawo, yana shigowa cikin garin Madina sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi sai ya sujuda. Sai manzo Allah ya daka mishi tsawa, sai ya ce yo aini na je na ga gwaraza ne da manyan malamai da sadaukai haka ake musu, na ga mu kuma ba mu da kamakka, shine ni ma na zo in ne maka. Sai Annabi ya faɗi waccan magana cewa da zan ce wani wa wani sujuda, da matar aure na ce wa mijinta. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imamu Ahmad da Abu Dawuda suka ruwaito shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce wa tahrimu hadha min dinihi ma'lumun bid-darura. Haramta yi wa wani sujuda fa addinin musulunci sanannen abu ne, kowa ya san shi, ba wani abu ne wanda sai an ja aya ko hadisi ba. Allah kaɗai ake wa sujuda. Wa tajwizu man jawwazahu li ghairi Allah muraghamatun lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗanda suke halatta a yi sujuda ga wani wanda ba Allah ba, wannan su ne wa Allah da manzon shi karan tsaye ne. Allah ya ce kada a yi, su kuma sun ce a yi, to wannan da Allah suke. Wa huwa min ablaghi anwa'il ibada, saboda ita sujuda ita ce mafi kaiwa matuƙa daga cikin nau'ukan ibada. Fa idza jawwaza hadha al-mushrik hadha an-naw'a lil bashar, idan ya zama wannan mushriki ya halatta a yi irin wannan nau'in ibada ga wani mutum, faqad jawwaza ubudiyyata ghayra Allah, ya halatta a bauta wani wanda ba Allah ba kenan. Wa qad sahha annahu qila lahu, ya tabbata kuwa aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce ar-rajulu yalqa akahu ayanhaniya lahu, ya manzon Allah, idan musulmi ya haɗu da ɗan uwan shi da musulmi ya rufuna mishi? Qala la, Annabi ya ce a'a. Kila sai aka ce ayulzimuhu, to ya ainihin rungume shi, wa yuqabbiluhu, ya rinka tsotsar jikin shi? Qala la, Annabi ya ce a'a. Kila aka ce da shi ayusafihuhu, to ya miƙa mai hannu su yi musabaha? Qala na'am, Annabi ya ce i. Kun ji sunna kenan. Dan haka da babanka da kakanka da sirikinka da limami da dagaci da mai martaba da mai anguwa da His Excellency da honorable da distinguished da kowa, ko limamin Arafa ne, ita ce sallah mafi girma. Hannu ake yi, in ba hannu ba an yi bid'a. In ka haɗu da babanka ka durƙusa ka wulaƙanta shi, in ka haɗu da sirikinka ka durƙusa ka ci mutuncin shi. Amma daraja ita ce assalamu alaikum, ka miƙa mishi hannu ya miƙo maka. Kar ku manta karatun tauhidi ake, ba ragi. Kowa ya fahimci wannan jama'a. Gashi hadisin manzon Allah ne, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a lamba ta 2883, Ibn Majah lamba ta 3702. Hadisi ne sahihi. Aka ce wa Annabi in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ya za ka yi? Ka rusuna? Annabi ya ce a'a. Ka rungume shi kai ta tsotson shi kana kwasan karama? Ya ce a'a.
Ka miƙa mai hannu ku gaisa, Annabi ya ce eh, shikenan. Da haka kowa ya ka haɗu da shi, abin da za ka yi kenan. Zai gama ɓacin ran shi. Ƙarya suke da ake cewa wai in yaro yana hannu da manya wai yana tsumburewa, ƙarya ne. Tun ina ƙarami nake hannu da manya, dubanni in ne maka one blow seven die. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Yasa ce wai in yaro yana hannu da manya wai zai sumbuɗe, ƙarya ne, ba asali wannan magana. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Karatu ya yi karatu, lokaci ya ƙure. In an zo karatu na gaba za a ƙarasa karanta abin da malam ya faɗi insha Allahu, sannan kuma a zo da littafin Adda'u wad-Dawa. Ga waɗanda ba su da littafin za a yi photostat sai su samu insha Allah. Allah madaukakin sarki ya albarkace mu abin da muka karanta, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Muna sanar da jama'a gobe in Allah ya kai mu da safe akwai ainihin karatu na littafin Dan Fodiyo, shine Wasiqatul Ikhwani insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Dan yi haƙuri, lokaci ya wuce jama'a. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.